Wanda RM Hausa TV Abuja ta kawo muku. Ranka ya daɗe, za mu so mu ji sunanka da kuma takaitaccen tarihinka.
Masha Allah. A'udhu billahi samiul alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Alhaji Yahaya Abubakar Gwarzo, a hakimin wata unguwa da ake cewa Sabo a Jangwari Ilemba Hausa da take ƙarƙashin Ojo Local Government, Lagos State. A takaitaccen tarihi na shine shekaru da ba su da yawa da ba su wuce shekara 37 ba na zo wannan unguwa. Kuma zuwa na tarar da yayana a wajen mai suna Alhaji Idris Abubakar da kuma sarauta a unguwar, wanda shi wanda yake sarautar nan Allah masa rasuwa. Bayan rasuwarsa an ɗora ɗansa, shi ma ya ɗan samu 'yan shekaru kaɗan. A wasu dalilai suka zo aka sauke ɗan aka ɗora ni. Har yanzu dai muke tafiya da jagorancin wannan unguwa.
Za mu so mu ji wannan masarauta wani irin al'amura Hausa suke gudanarwa, ko na ɓangaren kasuwanci ko yanayin rayuwa.
Na bismillah. A ɓangare na harkokin da 'yan arewa suke ko kuma mutanen da suke a wannan yanki namu, ba zai wuce kasuwanci ba, duk da mu wajen ba kasuwa ba ce, unguwa ce. Amma ɗan arewa dai an san shi da inda yake kasuwanci ko kuma wasu aikace-aikace suke zaunar da shi a nan kudu. So muna da 'yan kasuwa masu kasuwanci irin na kayan gwari da trader da har da ma dai 'yan canji da sauransu misali. So shine abubuwan da suke ake gudanarwa a unguwa.
Ya zamantakewar mazauna yankin da kuma mutanen mu na arewa a wannan yankin naka?
To masha Allah, alhamdulillah muna zaune lafiya. Saboda gaskiya ba mu da matsala a tsakaninmu da Yarabawa ko wasu ƙabilanci, tun dai gari ne na Yarabawa. Muna tare da su, muna ayyuka na yau da kullum tare, babu wani nuna bambancin Bahaushe ko Bayarabe ko kuma wata ƙabila. Kasancewar ainihin asalin Hausawar ma a unguwar akwai ɓangaren da Hausawa ne asali suka kafa ta. Dan ana ce da ita ma Ilamba Hausa. Amma yanzu sun juya sun zama Yarabawa.
Ko akwai wani tsari da mai martaba sarki ya yi don gudanar da mulkinsa?
Alhamdulillah, akwai tsare-tsare da dama. Akwai yanda kafin zuwan mu da ake yi irin waɗannan masu kayan gwari asali suna zuwa ne talle a unguwar. Zo da irin wheelbarrow ɗin nan suna yawo. Mutanen unguwar akwai tsari irin na Yarabawa, in ka shigo kasuwa irin ta kayan abinci ko kuma dai kowane kaya suka ganka da irinsa, za su tsangwame ka, sai su riƙa ture masu baron ko su kwashe masu kayan awon ko su kwashe kayan abin da suke siyarwa. To da muka zo kan mulki, kan kujera, sai muka mai da abun a matsayin muka sama masu wani wuri na musamman yanda su ma za su ci gashin kansu. Da muka kai ƙorafi wajen shugabanni na Yarabawa na unguwar, suka ware, aka ware wasu wurare aka ce wannan ɓangaren za su iya ci gaba da kasuwancinsu, wanda kuma suna kusa kusa da wannan kasuwar. Sai aka zo aka zauna lafiya a tsakanin juna, ba wanda yake takurawa kowa. Idan su ba su da shi ma za su zo wajen mutanen mu su saya su je su ƙara a kasuwarsu.
Ya kake ganin zamantakewar al'ummar arewacin Najeriya da mazauna yankin nan?
To alhamdulillah, idan dai har an samu shugabanci mai adalci, mai ainifin quality, babu matsala, ba wani takurawa. Kamar an samu shugaban da bai san tsarin da zai ba ko kuma kwaɗayi ya masa yawa, to dole a rinƙa shiga cikin wasu. So mu dai ba mu da wannan matsalolin, ba mu da wani challenge tsakaninmu da ainifin abokanan zamanmu. Musamman su masu wayanda muka tarar Yarabawa a wajen.
Wane irin jan hankali za ka yi wa al'ummar da kake shugabantaka don a zauna lafiya?
Masha Allah, to kullum dai dama muna cikin jan kunnensu, muna cikin ba su shawarwari da duk abin da bai shafe ka ba ka kau da kanka. Shi dai ɗan arewa, duk wani Bahaushe ko ɗan arewa da ka tarar a kudu, to nema ne ya kawo shi. Saboda haka shawaran ba ta wuce ka kula da me kake yi ba, musamman matasa da shaye-shaye suka shiga cikin zukatansu. Su zan ba su shawarar cewar wannan ba ɗabi'a ba ce. Kai dai ka zo nema ne, ba mamaki ka baro iyayenka ko matanka da ƙanne. To ka tsaya a kan abin da ka zo yi, kar kuma ka haɗa kanka da wayanda kaga suna yin irin waɗannan harkokin da ba su dace ba. Idan dai har ka tsare mutuncinka, to in sha Allahu za ka samu abin da kake so.
Fatan alkhairi.
Gidan rediyo kuma muna fatan alkhairi ko kuma godiya ta musamman ga shugabanninmu, domin ita sarautar Legas tana da tarihi. Sarauta ta ainifin Legas ɗin nan da kuka gani kuke ciki tana da tarihi. Idan kuka zo nan kuka ga cewar gashi kuna fadar Sarkin Ojo, kuma kuna maganar cewar ku je Alaba da sauransu, to duka kamar yadda ake naɗa hakimai a masarautar Kano da ta Sokoto da ta Jigawa, Adamawa da sauransu, haka a Legas, haka take a Legas. Akwai sarkin Hausawa na Lagos State baki ɗaya. Duk wani sarki da aka ce sarki ne yana ƙarƙashin ainifin wannan fada ta sarkin Hausawa. Kuma ta kashi kashi biyu, ma'ana akwai sarkin Hausawa, akwai sarkin Fulani. Waɗannan mutane guda biyu, duk wani ɗan arewa da ake kiransa basarake yana ƙarƙashin waɗannan masarauta. Muna da His Royal Highness Mai Martaba Sarkin Hausawan Lagos Alhaji Aminu Yaro Dogara, da mataimakinsa Sarkin Fulanin Lagos kuma patron na Fulani na yammacin ƙasa baki ɗaya, Dr. Alhaji Muhammad Abubakar Bambado na biyu. Duk abubuwan da muke yi koyi ne muke yi da su, saboda su mutane ne masu adalci, masu kuma son ci gaban 'yan arewa a wannan yanki na Lagos State ta kowanne irin ɓangare. Kuma alhamdulillah Allah ya albarkace su da dukkan wani abun da ake so a ce shugaba yana da shi in terms of quality na leadership da kuma abun duniya, domin sarauta sai da wani abun da duk abun da ya taso za ta iya maganinsa. So Allah ya ba su wannan kuma ya saka su mutane masu adalci. Muna masu godiya su akan yadda suke mana. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa idan bayan su waɗanda suka gaje su, su ma su ci gaba da su koyi da irin halaye irin nasu.
Mun gode.